La Labuna, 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 labuna.
Haba ne, ka gudu sai ka ce wata mace. Yanzu ma ba wannan ba. Wani labari na ji an ce Jamilu ya bayar jiya. Shi yasa na zo in je in ji shi abu ne na kar a yi bani.
Kina nufin labarin da Janu ya bayar jiya?
Yes, shi nake nufi. Ka san ni duk inda aka ce labari, to zaka ganni a wajen.
Gaskiya ne mutane.
Tunda ka yi kasuwar bada labari, to sai ka kwance jakar bada labarin ka baki ɗaya ka bata.
In dai ba da labari ne, zan iya shafe kwana da yini ina ba da shi.
Ko da ku na ji daɗi. Ni na zo ne kawai in ji ƙarshen labarin nan da ka fara bayarwa ba ka ƙarasa.
To kin haɗu daga banki, in dai labari ne ban ba da labari.
In dai labari ne zan ci gaba da baki. Amma yanzu kin ga daga lakcan muka fito, ya kamata mu je mu ci abinci mu yi sallah, sai mu dawo da karan duk abin da ya kamata sai a yi.
Kun san sallah tana gaba da komai. Tun yanzu muke daga latti kuma lokacin sallah ya sai ku zuwa gida saboda sallah lokacin sallah.
Ga har yanzu wannan gajan malamin bai ƙaraso ba. Dama irin wa'annan mutane ba su da wani kuzari sai iya yin tsiya.
Amma Shamsiya baki da mutunci, babban dakta kamar wannan ke gaya ma wannan magana?
Me abun rashin mutunci a ciki? Ba gaskiya na faɗa ba? Duk wanda yake makarantar nan ba wanda bai san Dr. Mansur da son jiki ba. Amma ban sani ba ko ke kina ciki, idan kuma kina ciki sai mu gaya masa. Dama gashi mayan mata. Rannan kin ga wani kallo da ya miki, wani kallo ne ya miki sama da ƙasa.
Duk cikin makarantar nan waye bai san yana taimaka mana ba? Lubuna kina jin mu kina ta murmushi.
To ni me zan ce, ni ban ga abin tada jijiyoyin wuya a wannan maganar ba. Duk da Dr. Mansur mayan mata ne, amma yana taimako da yawa a cikin makarantar nan. Idan ya ce yana son ki, ba shi zan yi.
Dan yana ganin mu mata ne shi yasa yake taimaka mana da kuma masu gidan rana.
Wannan ita ce halittar da nake nema, kuma ita ce muradina. Ba rashin mutunci ba ko kashe ni zaki, sai na bi duk hanyar da zaki ce kina so na don cikar burina.
Dama sauri ne ya hana ni tsayawa in yi breakfast a gida. Saboda haka ku tashi mu tafi cafeteria.
Mu je. Bismillah ya Allah.
Zinariya, son kowa ƙin wanda ya rasa. Mace ɗaya.
Na saba ji wannan kalaman. Wannan ai wani baiti ne wanda samarin zamani suka daɗe suna amfani da shi wurin yaudarar 'yan mata. Saboda na gani da yawa an yaudare su da wannan kalaman.
Whatever you say, ke zinariya ce. Wacce muryarta kamar an cakuɗa zuma da madara.
Yadda makarantar nan take cike da 'yan mata. Kana ganin wata, zaka manta da.
Idan ɗan adam mai ido biyu kamar ni zai manta da bakinsa a yayin da yake cin abinci a cikin haske, to ba makawa zan manta da ruhina, wato ke kenan. A Sani, baka da mutunci.
Ba da mutunci? Ba da mutunci saboda na zo na same kana sambatun banza.
I know ba za ka gani ba because you are a blind man.
Kake kira da makaho?
Yes, you are.
Okay. Allah ya sauke.
Amin.
Cewa muka bari mu zo mu same ka ganin yadda yau makarantar take, kuma na san ba lalle a same ka da wasu yan kuɗaɗe a jiwonka ba.
Yake abokina, rayuwa fa yanzu sautawa ake, wata ran sai a ji daɗi.
Haba gai, kun san fa rayuwa cike take da jin daɗi da nishaɗi. Kuma kun san I a big guy a makarantar nan. Ba na ɗaukar raini a gaban baby.
Amma ka sani duk abin da kake yi ai yarfi ne, baka ganewa ne?
Kai Yusuf, bari in gaya ma masu magana. Masu iya magana sun ce faɗuwar gaba asarar namiji. Su fa 'yan matan nan sai fa kai musu ƙarya, sannan za ku shirya da su.
Yanzu dai ba haka ba, na san kana jin yunwa. Shi kuma gayan yana jin yunwa, ɓoye ta yake saboda ba shi da kuɗi a pocket.
Kai nawan, ko dai ta samu ne?
Dama cewa na ce mu zo mu same ka mu tafi da kai, mu je mu samu abinci mu ci ko a restaurant ɗin can ne.
That is the point, my friend. Shi sa kuke burge ni wallahi.
Dama a nan ka fi kauri. Ko zo mu tafi to.
Amma kun san mene? Wallahi gaskiya yau lecture yau ta yi mun daɗi sosai. Yau na yi farin ciki a cikin wannan makarantar. Don kun san ni har in dai zan samu farin ciki to ban ƙi a kwana ana fafatawa ba ko ma menene.
Dama ita rayuwa kullum haka take, shi rai dangin goro ne.
Amma meye ribar mu da muke kallon football muke sa kuɗin mu kuma ƙarshe su suke ƙaruwa da mu?
To ai ni bara ka ji in gaya muku. A ra'ayina na fi son football akan komai, sannan kuma ni daga kirawo ni teacher wallahi bara ka kira ni footballer. Don hakan yana mugun sa ni nishaɗi, kuma ni ba zai yiwu in je in teaching ba in ta fama da barbari da ciwon kai ba, Allah na gani.
Da ba na so na sa muku baki, amma tun da na ji an ambaci teacher uban karatu, kuma an danganta shi da footballer, duk da ka ce ra'ayinka, amma menene ya haɗa ko in ce menene gamin kaska da kifi? Da hankalinka idan ka duba, shi footballer kullum yana tsalle ne domin ya nishaɗantar da mutane, amma shi ko teacher kullum burinsa ya bincike ta yaya zai kawo mutane abin da za su samu ci gaba a rayuwarsu.
To amma fa ni gaskiya maganar ka haka take, amma ni ba ni da ra'ayin zama wani teacher. Hasali ma kira ni teacher ba na daina footballer, saboda ni ba zan ta fama da barbari ba. Ta shan wahala ina koya wa yara karatu ba.
To yanzu na fahimci ra'ayinka, ashe ba sai mun ja da nisa ba.
To ai shi yasa ni ma na gaya muku wannan ra'ayina ne ba sai na ja ku da nisa ba.
Yau mutumin baya buƙatar dogon jawabi kenan. Ya sallama da wuri.
Ai gaskiya dokin ƙarfe ce, a tsaye take cak, ba ta canjawa.
So guys, kamar yadda aka saba yau ma ina da tambaya wacce ta daɗe tana min yawo a rai.
Ok abokina, go ahead, muna jin ka.
Wai tsakanin mata da maza wa ke fara faɗawa soyayya ne a haɗuwar farko?
To me abun tambaya a cikin nan bayan me abun caja ƙwaƙwalwa a cikin wannan abu bayan muna da mai amsa mana tambayar mu?
Kamar yaya?
Bayan idan an tambaye ku amsan ma ba ku da amsar da ku bayar?
Kar ka raina mana hankali, kana nufin ka raina mana tunaninmu?
Na ji daɗi da wuce yarinya a gaban ta faɗi.
Na ji daɗin ganin ki Lubuna. Kin ga tambaya ake yi tsakanin namiji da mace, wa yake fara furta ma wani kalmar soyayya?
Ke ƙyale su, su ma ba su sani ba. Ku ne kuke tambayar tsakanin mace da namiji wane ne yake fara faɗawa a soyayya? To ku ba mu amsar in kun sani. Kun gani? Ba su sani ba. Bari in ƙara tabbatar muku. Tsakanin mace da namiji wane ne yake fara ce mata minti ɗaya?
Namiji.
Kun gani? Ba su da amsar. Bari in ƙara tuna muku. Bayan haka, wane ne yake fara tarar mace ya ce mata yana son ta?
Namiji.
Kun gani? Namiji ne yake fara faɗawa a soyayya. Ko akwai mai magana?
Kinga, dakata. Ai ba tafiya za ku yi ba. Guys, in ban manta ba, lokacin da muna yara akwai wani abu da ake ce masa mayan ƙarfe wanda muke kira magnet, wanda muke ɗaurawa a zare ko muke ɗaura su da igiya muke fitowa neman ƙarfe da shi. Da za ka aje shi kusa da ƙarfen, ƙarfen ne zai zo ya manne jikinsa, ba shi ne zai je wajen ƙarfen ba. Saboda haka ina mai tabbatar muku, mace ita take fara nuna tana son namiji. Matakin farko, da mace za ta kwalliya ta fito, namiji bai nuna ta yi kyau ba ko bai nuna yana son ta ba, ta koma gida ƙanwarta ta ce, "Anti kin yi kyau," da sai ta zabga mata mari. Saboda haka ina mai tabbatar muku mace ce take fara nuna tana son namiji.
Barka da wannan lokaci, sarkin soyayya.
Kuma abin har da tsokana? Ai dama ku nake son gani.
Shi yasa na ga ka shiga lungu da saƙo na makarantar nan kana neman mu.
Ok, bari in gaya muku. Kun san ina da wani different techniques. Na samu abin da nake so. Shi yasa bana wahalar da kaina wajen abin da ba zai samu.
Shi yasa na ka faɗa soyayya da wadda ba a ganin take.
To yanzu ku je ku dawo. In kun dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Amma wannan gayen ya zo da zuwa. Gaba ɗaya ya nuna mana ba mu san me muke yi ba. Don wani ya yi tambaya mara kan gado shikenan sai ya ba da mu a gaban mutane. In ba dan an ja mana kunne ba, da ya gane shayi ruwa ne.
Wai wannan gayan da me yake takama ne? Dama akwai ɗalibin da zan ɗaga yatsa a makarantar nan ya tankwara? Dama za a zo wannan lokacin?
Da sake wallahi.
Tabbas wannan mutumin sai mun ɗauki mummunan mataki a kansa. In ba haka ba, muna nan za mu ji ana mana ɗan kira.
Lubna ta fi ƙarfin nan wallahi. Ni ma a gaban mutane zan rama, zan mishi tambaya mai wahala kuma a cikin mutane.
Ku taso ku je.
Amma kai baƙo ne a makarantar nan ko?
Alamun hakan ya bayyana a jikina ne?
Ko ɗaya, amma baka san ko ni wace ce ba ko? Shi yasa kake zaƙewa a gaban mutane kake amsa tambayar da babu ruwanka ko?
A nawa tunanin makaranta wajen rayuwar ɗalibai ce, dan na sa baki hakan ba yana nufin na san komai ba ne. Amma gina alaƙa da samun shaƙuwa yana farawa ne yayin da wani ya kai wa ɗan uwansa ɗauki akan abin da bai sani ba.
Ko ma wace irin alaƙa kake so ka gina, wannan ruwanka ne. Ina so ka ja tsimman rayuwarka gefe ɗaya. Kada ka sake saka min baki a harkokina.
Kenan kina wata harka wadda bata dace ba?
Ko ma menene wannan kai ka sani.
Labuna, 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 labuna. Ku bar gasa da sa'insa ku riƙe juna. Musun siyasa ana yin sa dare rana. Ga gurin ɗan boko bai san ƙauna. Ɗan ƙarya ka bar ƙarya ka riƙe amana. Soyayya wani yana yi da